Assalamu alaikum masu kallonmu da sauraro, barkanmu da wannan lokaci, barkanku da sake kasance da mu akan wannan shirin na Waiwaye Adon Tafiya. Shiri ne da kan zo muku a duka waton ƙarshen mako, wanda kuma kan tattaunawa akan muhimman batutuwan da suka shafi tafiyar wannan ƙasar tare da baƙonmu na kowane mako, cewa da Malam Sumaila Amadu. Malam Sumaila, barka da lokaci. Mun gode kuma da sake kasance da mu a cikin wannan zauren. To bari mu shiga cikin shirin namu. Malam Sumaila, idan aka diba wannan ƙasar da yi tun farko, tun ga mulkin soja na farko har zuwa mulkin 'yan siyasa, har yanzu kuma da ake cikin mulkin soja, duka shugaban da ke ya zo, magana daga cikin maganganunsa akwai magana wato na ci gaba, wato ci gaba mai ɗorewa da makamantansu. Kowa na kawo waɗannan zantukan, amma kullum sai a gani tamkar magana a fatar baki ne ko kuma a rubuce akan takarda, a aikace kuma abun babu shi. Ya kake fassara wannan al'amarin da kullum aka magana ci gaba mai ɗorewa, kullum ana kwan gaba kwan baya a wannan ƙasar ta Nijar?
Ubangiji subhanahu wa ta'ala godiya ya halicce mu, kuma muna isar da godiyanmu zuwa ga 'yan uwa wanda suke kallon mu suna sauraron mu da kuma gidan tele da radio na Canal 3. To, kamar yanzu, amma maganar da kai magana tun daga mulki na su horar hula, soji, horar hula. To, maganar da ke akwai tun daga samun 'yanci ma za a ɗauko, kamar da ake cewa independent, kuma da yake ba independent ba ne. Su shugabannin ba iya cewa su duka, akwai wanda sun ɗora hanya ta ci gaba ɗin. Matsalar da ake samu in wani zo ke sakewa. In ka ɗauki Diori Hamani, ya ga a taƙaice ba a rasa kamfaninnika kusan guda 72 a ƙasar nan a lokacin shi da aka yi juyin mulki na shugaban ƙasa Janar Seyni Kountché, Allah ji ƙan musulmi, ya yi juyin mulki na farko. To ya kamfaninnikan nan a hankali, a hankali, a hankali aka waye gari wasu suka zazzage ma, kamar ma ƙasa ta yaƙi, tunda ba mai iya sanin yaya ne aka yi kamfaninnikan nan suka mutu. Misali in ka ɗauka a Madawa akwai kamfanin abin da ya shafi auduga, akwai kamfani na ashana, yana wajen Maraɗin ne yake, takalmi, kai dai ga su nan kamfaninnika daban-daban, su wani Sonara da sauransu duka. Ya wuce wai. To kaga da aka juyin mulki, tafiya tana tafiya, wani kamfaninnika suka yi ƙasa, a maimakon a yi sabbi sai suka yi baya.
Waɗanda ake da su suka ɓace.
Eh, sannan ana tahiya, ana tahiya, ana tahiya, ƙariya da ƙaraf da aka zo conférence, su ma suka zo da zancen gina ƙasa da ci gaban ƙasa ko. Yayin da aka fita daga zancen na conférence aka shiga parti, tsari na siyasa, halo wasu kamfaninnikan suka ƙara durƙushewa.
Ragowar da ake da su.
A riƙon ƙwarya aka zo aka tsara da Bankin Duniya, aka yi sinyan abin da har yanzu muke cikin matsala shi, ɓangaren abin da ya shafi makaranta. Suka yi sinyan wani abu COPAS, shine ma wanda aka ƙirƙiro 'yan kwantaragi. Kaga ci baya ne ake yi. To tahiya tana tahiya har aka zo wurin da wasu kamfaninnikan ma an saida su. Tunda in ka ɗauki kamfanin atamfa, wa san halin da yake ciki? In ka ɗauki kamfani na wanda ake sabulu ɗan kwafaro, ai ga namu ne, amma ba wanda ya san halin da yake ciki. To kaga wannan duka wani ta'adi ne aka ma ƙasa, kuma amma ake taro na zancen za a kawo ci gabanta. To duka wannan ba shi ba ne zance. Babban abin da ke akwai da wancan lokacin da yanzu ba ɗaya ba ne. Wancan lokaci in ka duba, duka al'ummar Nijar, ƙasar al'ummar su nawa ne? Shine abin baƙin ciki, a lokacin da kamfaninnikan suke lalacewa, al'umma kuma tana ƙara ƙaruwa. To kaga wannan babban haɗari ne. To amma duka a kwana a tashi, inda aka shigo yau, duniya yau, jagoranci da ƙarya bai, kuma waye zai ɗauki ƙasai, kuma wa. Sannan in aka ce za a ci gaba da tahiya a haka, kurin a riƙa rubuta takardun banza da wohi ana ajiyewa, nan wasu suna waƙa, nan wasu suna taɓi, wasu suna goyon baya, to abin Allah kiyaye. A yanzu ne zancen ci gaba, a'a, ba a rubuce ba ne za a yi shi, ba a fata baki ba ne, a aikace ne.
Wato idan na gane wannan, akwai dama mai yawa, tunda ko ba komai dai an kori waɗanda ake zargi cewa da Turawa da ake zargi kullum cewa su ne ke durƙusa wannan ƙasa kuma suke hana ta ci gaba kenan.
Ya su Turawa tsarin su da namu daban-daban ne. Su da suke durƙusar da ƙasarmu don su gina ƙasashen mu ne, don su gina ƙasashen su ne. Yo kuma mu yanzu tunda sun tahi, yo ai yanzu ne za a gwada shaida cewa a'a, su suka hana mu ci gaba. Mu kan kanmu a cikin al'umma akwai wanda suka hana ƙasar ci gaba ne.
Cikin mutanen.
Eh, Wanda kuma Turawan ma da su, tunda su Turawa da abin da suka kwasa ƙasarsu suke zuwa su gina. Yau kuma na ai sabanin haka ne. Munan sabanin haka ne.
Mutum kan shi yake gina.
Mafi yawa mutane matansu, ɗiyansu kawai suka sani. To ai kaga sai aka shiga wani rudani wanda hankali ba zai ɗauka ba. Yanzu da muke tashin farko sai aka gwada soji su ne suka zo za su gina ƙasa da sauransu, ake ta magana yanci. A yanzu a wuri guda ne ake juyawa. Wani yanci kuma radda ba mu yi ƙarfin abin da za mu ci, wani yanci ne gare mu? Duka zancen kamar na ga mai duniya ta sauya. A yanzu hanya guda ce ta rage kuma wajibi ne a kalle ta. Idan har za a yi gina ƙasa ko kuma ci gaba na gaskiya, wato karkara ce za a bunƙasa. Babu wata ƙasa ta duniya wadda ta ci gaba ba ta fara daga karkara zuwa ɓangaren matasa. Saboda kamar nake gaya ma, akwai mutane a kwankwance wanda suke tamaka da diplom ko sun yi karatu mai tsawo. Ƙarya ce. Hankali shi ke game da ilimi. Kuma yawanci karatun da suka yi da wanda suke tamaka da diplom ɗin, ya diplom na ya karatun horon shi ne, yo karatu ne da zalunci. Mai bambancin zaluncin su Turawan da suke zalunta mu don su gina ƙasarsu ne kamar na gama. Yo kuma wanda mu suke da diplom ɗin ko suke tunanin a su ne ya kamata su yi ko kuma su ne ya kamata a bar su kurin, to ai ƙarya ce suke. Kurin tsarin su, matan su, ɗiyan su, tuwo, mota, giya ma an kaduwa to wani ɓangare. To an wuce wani lokacin. A yanzu in har za a yi magana wadda take ta bi sabilillahi, me yasa na gaya ma an wuce haka? Abin da za a kalla yau, da su ake aka gigita duniya, su waye suka tada hankalin ƙasashen namu na Afirka yau? Matasa ne. Saboda in aka Yayi su ne ƙasashen da muke zargin Turawan, ai matasan ne namu na ƙasashen Afirka suka hamu suka ɗauke.
Wato da su ake amfani.
Yau suke amfani da su. Ka ɗauka duka yankin da ake zancen ta'addancin, in aka kashe ɗan ta'adda 10, in ka duba in turo takwas ai matasa ne. To kaga nan wurin abin da hankali zai ba da, to tunda ana ɗaukan matasa su tada mu hankali ko su wargaza ƙasa ma, to sai a yi nazari tunda muna da su, to sai a ɗauko su, tunda suna iya lalata ƙasa, to suna iya gyara ƙasa. Amma da me? Ba a rubuce ba, ba kuma da wata manufa ba ta cimma burin mutum ɗaya. A yanika ƙungiyoyi na matasa na ƙasa ma gaba ɗaya ko a ƙarshe me ake gwada musu? Yaro ne za a ɗauka ya yi zanzaro sa karabat, shi gurin shi kurin wannan matasan nashi, wannan matasan da suke goya mai baya sun zama jarin shi, su ne zai riƙa saidawa. Ka lura? A yayin ƙungiyoyin matasa wanda suke ƙarƙashin gwamnati.
Wato sun zama
Shugabancin ma har ma rigima ake wurin ɗaukar shugabancin.
Na shugabanci.
Hatta shugabancin 'yan makaranta, 'yan jami'a, ai ya sake bayan da dama ne ya koma jari ne.
Ya zama rikici.
Da ka ɗauki wurin kana tahiya a keke, ba a sati 2 sai a ganka da mota da sauransu. To dukan har ci gaba ake so a je a tado karkara tukuna. Sai an tada karkara, kamar gini ne, ba a iya gini sai an gina foundation ake iya gini kirki. Sai an tado karkara. Su kuma karkara menene ƙarhin su? Noma, Kiwo.
Da kiwo.
Yau duk wani ƙasashen wanda suke kera technology ɗin nan, ka ɗauka tun daga America, dukkan wata ƙasa ta duniya, su China da sauransu, ai kere-kere suke wanda mu dama ma ba ma kwatanta tun da mu iya ba ko. To duka babu wanda ya sake da noma, ba wanda.